Da soyayya nake hukunci, matuƙar ƙiyayya ta sami gurbi, ba ni baka.
Ban gane ba.
Na shirya faɗa da kowace mace akan mijina, farin ciki na, rayuwata.
To wallahi bari ki ji, sai dai ai gawa biyu. Kina kallon ki kamar bulala, kina ce zaki haye mun?
Ƙarya kike, idan duk duniyan nan danginki ne ba su isa su zo su karɓi abin nan ba.
Idan kin mutu kuma fa?
Ashe har ka kai haka a soyayya ta?
Ai na wuce haka ma.
Kai ɗaya nake so. Kuma kai ɗaya nake so na ci gaba da so, domin da soyayyar ka kaɗai nake so na rayu a wannan duniya.
Ke kin isa ki haɗa kafaɗa da ni? Ni ɗaya ce tal, haka yake faɗa min koyaushe. Ƙarya yake miki. Dukkanku ku ƙaryata kanku, domin ni ce wacce zai aura.
Faɗa maka, duk ranar da na kama ka kana cin amana ta, kana raba soyayya ta da wata tsinanniyar, wallahi sai na kashe ta, sai na illata ta.
Ƙarya kike yi, ni ce zan zama ajalin ki wallahi.
Ba na ce ki mun shiru ba.
Ki bani daren yau da na gobe, zan gama da su cikin salin alin.
Akan wannan shashashin kamare ni?
Na mare ki, kuma idan kika sake magana irin wannan, zan miki abin da ya fi wannan.
Ban taɓa ganin mayaudari butulu.
Ke ɗaya ce sweetheart, yamma ɗaya tilo a yau, a yanzu ke.
Zan so a ce a tara mazan duniya gaba ɗaya domin su yi taruwa Allah tsine maka.